To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare a shirinmu na rana, zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Binta Aliyu Zurmi kuma nake farin cikin kasancewa da ku. To bayan na gabatar da labaran duniya, a jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da su akwai shirin ciniki da masana'antu, akwai shirin hada-hadar kasuwannin duniya da shirin ku shiga club da amsoshin takardunku da kuma wasiƙun da ku masu sauraro kuke aiko mana. Amma da farko ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO na gudanar da wani taron gaggawa a kan keta sararin samaniyar ta da sojojin Rasha suka yi a baya-bayan nan. Sojojin Isra'ila sun ruguza gidaje da dama a Gaza. Sabon takunkumin Iran akan shirinta na nukiliya zai fara aiki a wannan rana ta Asabar. Manyan hafsoshin ƙungiyar tsaro ƙawancen tsaro ta NATO sun hallara a Riga ranar Asabar ɗinnan domin tattaunawa akan keta sararin samaniyar su da sojojin Rasha suka yi a baya-bayan nan. Da yake jawabi a yayin buɗe taron, Admiral Giuseppe Cavo Dragon, shugaban ƙungiyar mai mambobi 32, ya bayyana cikakken goyon baya da ma ƙarin haɗin kai a tsakanin mambobin na NATO. Dragon ya yi nuni da abubuwan da suka faru a baya, inda ya ce a ranar 25 ga watan Satumban shekarar 1939 jiragen leƙen asiri na tarayyar Soviet sun keta sararin samaniyar ƙasashen Latvia da Lithuania da Estonia. Ya karar cewa lokaci yayi da ba za su bari tarihi ya sake maimaita kansa ba. Ƙasashen na NATO na duba yiwuwar ƙara matakan tsaro a sararin samaniyar su, kuma sun sha alwashin harba duk wani jirgi ƙasa idan ya keta hazan ɗaya daga cikin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Akalla mutane 38 ne aka tabbatar da mutuwarsu tun bayan wayewar garin yau a wani sabbin hare-haren sojojin Isra'ila a Gaza. Sabbin farmakin Isra'ilan ta sama da ta ƙasa a tsakiyar Gaza da arewacinta ya hallaka gwamman mutane, ciki har da wasu mutane tara 'yan gida ɗaya da ke tsugune a sansanin 'yan gudun hijira na Nusrat. Sojojin Isra'ila na ƙara ƙaimi a hare-harensu a Gaza yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da neman a kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayansa. A wata ganawa da manema labarai da ya yi, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ana gab da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin gabanin ganawarsa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, da yanzu haka ke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara da ke gudana a birnin New York. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da buƙatar jinkirta sake ƙaƙabawa Iran takunkumi akan shirinta na nukiliya. Matakin da nan take shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya kira shi da na rashin adalci. Mai da takunkuman ga Tehran dai na zuwa ne rana guda kafin cikar wa'adin da ƙasashen yamma suka ɗauka, wanda da suka ɗauka da ma cewar an gaza cimma kwakwarar yarjejeniya da Iran. Ƙoƙarin da ƙasashen Rasha da China suka yi na ganin an jirkinta wannan sabon takunkumin ya ci tura. Daga wannan rana ta Asabar ne sabon takunkumin zai fara aiki kamar yadda aka cimma a yarjejeniyar shekarar 2015. A ƙoƙarinta na mayar da martani biyo bayan mayar da takunkuman karya tattalin arziki ga Iran, Tehran ta kira jakadunta da ke ƙasashen Jamus da Faransa da Birtaniya da ake kira da E3 gida. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Mali Abdullahi Maiga ya zargi Algeria da abin da ya kira taimakawa ta'addancin ƙasa da ƙasa bayan ta harbo wani jirgin yaƙi mara matuƙi. Da yake jawabi a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a, Maiga ya sha alwashin Mali ba za ta yi shiru ba a game da irin wannan aika-aikar, kuma za ta rama duk wani laifi da aka yi mata. Ya kuma yi kira ga Algeria da ta daina tallafawa ta'addancin ƙasa da ƙasa, maimakon haka ta mayar da hankali wajen wanzar da zaman lafiya. Tun a watan Afrilun shekarar nan ne dai gwamnatin mulkin sojin Mali ke korafin cewa Algeria ta harbo mata.
Jirgi mara matuki ƙasa, lamarin da Algeria ke ci gaba da musantawa. Gwamnatin Bamako ta shigar da ƙara a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC, matakin da Algeria ta kira da na abin kunya. Akalla mutane 25 ne aka tabbatar da mutuwarsu bayan sun sha guba a barasa a yammacin ƙasar Rasha. Masu bincike sun tabbatar da samun sinadarin methanol da ke da saurin kisa a gawawwaki shidda. Al'umma da dama a ƙasar ta Rasha sun yi suna wajen kwankwaɗar barasa a duniya. To sai dai tuni aka damƙe wasu mutane uku da ake zargin su da hannu a wannan al'amarin. A makon da ya gabata ne dai wata kotu ta yanke wa wasu mutane biyu hukuncin zaman gidan kaso na kusan shekaru 10 bayan da aka same su da laifin sayar da gurɓataccen lemu da ya hallaka mutane sama da 50 a shekarar 2023. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. Ai sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce tana ƙoƙari wajen ganin ta karya farashin takin zamani da kuma kayan cimaka su rahusa a ƙasar. Sai dai kuma manoma da dama na nuna shakku kan makomar sana'ar tasu sakamakon shigo da abinci daga waje da ya karya farashin na gida. Za mu ji tasirin hakan ga sana'ar noma da ma makomar harkar a tarayyar Najeriya. Sunana Fauziya Dauda, nake farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin.
Sana'a ciniki ne nake so na waƙe dan suke da riba cikin zamani na.
To madalla. Majalisar Tattalin Arziki ta Najeriya ta sanar da shirin karya farashin taki da samar da injinan ban ruwa masu amfani da hasken rana ga manoma. To sai dai hakan na zuwa ne bayan da aka fuskanci hauhawan farashin kayan abinci a ƙasar, wanda ya tilastawa gwamnati amincewa da shigo da abinci irin su shinkafa da masara daga waje. Hakan ya sanya aka fara ganin ɗan sauyi a farashin kayan abinci a wasu kasuwannin, kamar yadda wasu 'yan kasuwa suka bayyana.
Da farko dai sunana Aliyu Tamim Kubaraci. Bayan da Allah sauƙi ya zo, alhamdulillah. Bara da bana ba ɗaya bane. So kaga shekarar ta wuce 2024 muna sai da shinkafa 2,200 loka. Yanzu kuma wannan shekarar da muke ciki muna sai da shinkafa 15 14 16. Haka ai sauƙi ya samu. Eh, shekarar ta wuce muna sai da gero naira 1,200. Yanzu kuma wannan shekarar gero ya zo sabo, ya zo, in ka san sabo 700, in ka san tsoho 800.
Sunana Tukur Sani, ina sai da kayayyaki daban-daban, abin da shafi kayan gona haka dai, shinkafa, gero, dawa, abin da shafi taliya, duka muna sayarwa. Eh, farashin shinkafa gaskiya an samu sauƙi sosai, domin shinkafa yanzu kamar foreign na gida wanda ake kira foreign kenan, ana samu 2,100, ana samu 2,000, har ma takan kai wasu ma ana sai da 19 ma. Eh, gaskiya an samu farashi, an samu sauƙi sosai, amma akwai inda gizo ke saka, shine abin da shafi kayan manoma. Domin kaga taki yana tsada. Taki yanzu aka sai taki naira 45,000, yau na sai shi naira 45,000 urea. To kaga 45,000, kaga mutum ya zo ya kawo kayan gonar shi ya sai da naira 20,000 ko 18,000, masara kenan. Kaga ai ba riba gaskiya.
To sai dai duk da cewa wasu na son barka da samun sauƙi, musamman ma ga masu ƙaramin ƙarfi da ma rage musu raɗaɗin tsadar rayuwa da ƙasar ke fuskanta. Sai dai kuma manoma na cikin gida na cewa hakan babbar barazana ce a gare su. Saboda idan abinci ya karye amma kuma kayan noma da tsada, hakan ka iya zama babbar asara ga sana'arsu ta noma. To amma shin karya farashin taki kaɗai zai yi tasiri ga kasuwancin nasu?
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Umar Gwajo-Gwajo, shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Katsina. Ala hakika matakan da gwamnatin tarayya take ɗauka kan saukar da farashin amfanin gona a wannan ƙasa tamu labari ne wanda a daidai wannan lokacin da ake girbi ko ake tattara amfanin gona wanda bai zuwa manoma da daɗi ba. Ina tabbatar muku da cewa shekara mai zuwa mafi yawan mutane ba za su iya wannan noma ba. Idan aka samar da taki da sauran magungunan feshi na ƙwari na ciyawa, to gaskiyar magana za a samu alheri ƙwarai da gaske ga harkar noma. Mu ba wato abin da babban abin da ya dame mu abu biyu ne: a samu riba kuma a samar da aikin yi. Buhun shinkafa ɗaya in a nan Najeriya za a sarrafa shi, mutum biyar zai yi aiki a kan shi kuma zai samu amfani a kan shi. Amma an so shi a wata ƙasa an kawo.
To wannan ƙasa ita kaɗai ta mori abin da ta mora, munan kawai an kawo mana abin da za mu saya, kuma ya kasance sayan bai da wani kasuwar ma ba ta ja sosai yadda ya kamata. Matakin da zai taimaki gwamnati shine ta ƙarfafa, ta kawo gudunmawa, ta ba manoma, ta tara su, ta nuna musu cewa ga taki kan farashi mai sauƙi, ga maganin ciyawa da feshi kan farashi mai sauƙi, ko kuma a koma ƙasashen da suke ba da tallafin noma a ga wani irin tallafi ne suke ba da.
Har wa yau shugaban manoman ya ce suna da buƙatu ga gwamnati.
Gwamnati ta samu data ta su manoman, ta samu data ta buƙatunsu, a samu data ta yawan kowa, ta nawa yake iya nomawa a shekara, ko hekta nawa yake da ita, ko me yake nomawa. To idan aka samu wannan data da kowa an san irin level na taimakon da za a yi mishi. Kuma taimako ba mu ce mu a ba da abubuwa kyauta ba, a sayar da, a samar da abubuwan a ba da su kan farashi mai sauƙi kamar yadda sauran ƙasashe suke. Kuma a kafa marketing board yadda za ta ƙayyaje farashin amfanin gona a kowace jiha, kowace a kasuwa. Sannan ta fuskar taimakon da aka ba su, to shine wannan farashin zai yi tasiri, kuma za ga cewa insha Allah abinci bai samu hauhawa ba. To manoman Najeriya tsakanin da Allah a shirye suke su yi duk abin da ya kamata su yi su ga cewa sun fidda ƙasar nan kunya. To amma in babu wannan taimako, ko kuma a ce ga abincin cikin gida an tsallake an tafi an so na ƙasashen waje, to wannan kuma baya ce ƙwarai da gaske gare mu, kuma koma baya ce ga ƙasar ta kowane fanni.
Ko ga kamfanonin sarrafa shinkafa na cikin gida na fuskantar wannan barazana, inda ake ganin wasu tuni suka tattara hajarsu zuwa wasu ƙasashen sakamakon rashin riba sabili da shigowa da shinkafa daga waje ya karya farashinta a kasuwanni. Shugaban ƙungiyar ƙananan masu sarrafa shinkafa ta Najeriya, Peter Dama, ya bayyana yadda hakan ya shafi kasuwancinsu.
Wannan abin da aka kawo na shigar da abincin nan gaskiya ya ci mana tuwo a cikin ƙwarya. Kamfanoni ba su aiki, domin in ma ka je ka ƙoƙari ka ɗimi kayan shinkafa ka zo ka niƙa, sai ka tarar cewa kana cikin asara ne. Kayan wanda aka kawo kuma ya riga ya sa kuɗin da ake sayar da su ya zo ya zama mana matsala. Muna ganin su ma gwamnatin sun san sun ci gaba, gaskiya maganan abinci a ƙasarmu nan zai zama da damuwa. Domin mun ɗauki kayan aikinmu mun riga mun tura waɗansu ƙasashe wadda inda ake sayar da shinkafar nan, kuma mutanenmu ba su da aiki, aikin gonanmu kuma ta riga ta samu abin nan damuwa.
To sai dai ga Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya, na ganin cewa wannan gwamnatin ta bar shiri tun rani saboda rashin samar da daidaito ga dukkanin ɓangarorin tattalin arziki kafin ɗaukar mataki.
To yau tattalin arziki yana tafiya ne da mai saya da mai siyarwa, da mai nomawa da mai saya, da wanda yake da masana'antu da masu saya a kasuwa. To duk waɗannan sassa ne ɓangarori na tattalin arziki wanda ɗayansu in ya cutu, to tattalin arziki ba zai tafi daidai ba. Kwanaki can ɓangaren masu saya su ake cutarwa. Ana ta tsitsitsi, ana wayo wayo, abinci ya yi tsada. Yanzu an karya farashi kuma abinci ya yi ƙasa kusan rabin farashin bara, su kuma masu noma suna ihu suna wayo. To a wannan waje gaskiya akwai matsala, idan aka ɗore haka za a samu damuwa.
To amma dakta, me hakan yake nufi ne ga ƙasar idan Najeriya ta ci gaba da shigowa da abinci yayin da manoma na cikin gida ke kokawa kan makomar sana'ar su?
To idan muka yi sake, za a rasa abincin ƙasar gaba ɗaya. Rayuwarmu da abincinmu ya ta'allaka ga wata ƙasa gaba ɗaya. In suka yi fushi suka ce ba za su ba mu ba, shikenan. In suka rufe iyakokinsu, shikenan, mun shiga hatsari, ba mu da abinci. Sannan bayan nan idan muka ci gaba da haka, yanzu mun ɗan fara samun daidaito a farashin a dala zuwa naira. Ko da a ce da tsada ya tsaya a waje ɗaya, bai faɗi ba, bai gaba ba. Wallahi in muka sake noman nan muka ci gaba da siyo komai daga waje, darajar naira faɗuwa za ta sake gaba.
Akwai matakai da dama na tattalin arziki da suka haifar da tsadar abinci a Najeriya, kama daga cire tallafin man fetur da kuma wasu sauye-sauye a ɓangaren kuɗi. Dr. Isa Abdullahi ya bayyana wasu matakai da suka dace gwamnati ta bi wajen ganin ta samar da daidaito tsakanin manoma da masu siyan kaya, har ma da daidaita farashin abinci.
Ke lura da farashin yadda ake siyar da kayayyakin aikin gona ɗin, taki don ya yi sauƙi, a siyar da kayan feshi ya yi sauƙi da sauransu.
Daga ɓangaren kuma waɗanda su masu saye, in farashi ya yi tsada, to sai ita gwamnatin ta fitar da nata ta karya farashin. To wannan zai taimaka wajen noma da kuma samun abinci mai sauƙi a cikin ƙasa. Akwai Agricultural Food Reserve Agency. Su waɗannan wajaje su ma wajaje ne waɗanda kusan tallafawa suke kankankan da su da waɗannan cibiyoyi na rumbuna, su sai abinci ne don su ajiye shi lokacin da ya tsada su sayar da shi wa talaka da sauƙi, ko kuma inda aka samu ibtila'i. To duk irin waɗannan ya kamata su haɗa gwiwa domin su samar da abinci mai sauƙi a cikin ƙasa.
To ma sauraro, da haka kuma zan yi sallama da ku a cikin shirin ciniki da masana'antu na wannan makon, a madadin abokan aiki da suka tallafa shirin har ya kammali ya zo gare ku. Sunana Fauziya Dauda da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
DW hada-hadar kasuwannin duniya.
Muna a nan Gwanduguma bakin ruwan Isa inda ake ƙetarar da mutane, kuma na ƙetarar da abinci cewa da masara da dai sauransu. Mun haɗu da Isihaka, da menene kake yi a nan?
Isi haka. Mu dai mu muke kula da aiki da ake yi da. Muna saukewa kaya cikin jirgi kuma ana ɗauka ana sa cikin mota. Kuma akwai kayan da ake kawowa a sauke nan, in kana saye kuma ka zo ka saye.
Misali kai yanzu da ke kula da irin wannan ayyuka, a wuni kamar irin nawa zaka iya?
A to mu yanzu dai kaman ba samun mutane. Don duk wanda yake kula da aiki da ya wuce mutum 400 da yake ci suke. Sai alhamdulillah kwamba kwamba ne suke aiki na. Kowa yana da magabatansa, ko duk kwamba yana da jagoransa da yake za kayansa. Kuma aikin da ake yi nan kuma masu lodi su kuma suna da sarki wadda ke kula da su. In mutum ya yi rashin lahiya ko kuma ya samu wani fani cikin aiki, za a zo a haɗa muna zere wannan, ba da sata ba, ba da ƙwace ba, ba masu cikin harkan wannan. Amma dai bisa aiki ne, duk matsalan da mutum ya samu muna zuwa mu yi zerence wannan matsala.
Matashi majiya ƙarhi wanda ya zo yake irin wanga aikin, kamar ga sunan ina ganin su da suke hau da sakuna su sabke. Ana iya cewa a wuni suna tashi da nawa?
Aiki aiki ne kuma yin wuni wuni ne. Akwai wunin da za su yi da ba su samun komi. Akwai kuma wunin da za su yi suna iya yin mota. Kamar a taƙaice yanzu mutum 20 suka yi mota guda. Mota in an same saku 500, zika 100 ne kuɗinsu. Zika 100 mutum 20 kinga kowa na iya samun zika biyar biyar. A cikin zika biyar akwai 3000 da ake hiddawa na sarki. Ko da an hidda 3000 suna iya samun wajen 4800. To in mutum ya yi mota biyu a haka, to sade fan da motoci. Akwai mota mai ɗaukan saku 200 ma ya ise su. Akwai mai ɗaukan 500. Akwai mai ɗaukan 450, akwai mai ɗaukan 400, akwai mai ɗaukan 300.
Wannan tashar dai na ba wa matasa fiye da 500 maza da mata sana'ar yi, kama daga sana'ar ɗora ko sauke kaya, sana'ar sharar jirage, sana'ar tsintar masara da suke zubewa da dai sauransu. A cikin wannan tashar na haɗu da Salamatu Musa, matashiya mai gudanar da sana'a, ga yadda hiranmu ta kasance nan.
Wanga sana'a da muke gayi aiki ne kamar misali in alhaji sun ka kawo masara daga Malanville, in buhu ya haushe hakan ga ana iya cewa mu zo mu dan gyara musu.
Idan kun ka gyara kuna maida musu ko kuma ku kuke da masara?
A'a, muna maida musu, su dai ne suke hidda abin da za su ba mu na alhakin mu hakan ga. Wasu suna ba mu masara, wasu kuma kuɗi suke ba mu.
To ya kike kallon wannan sana'a?
To sana'a ga wallahi to alhamdulillah masha Allah mutum na iya samu sosai.
To yanzu Salamatu, a wuni kina iya tashi da nawa hakan ga?
Wani rana hakan ga ba mu samun kuɗi, amma in mun yi aiki sosai muna iya tashi da buhu guda ko kuma guda da rabi hakan ga na masara.
Baya ga Salamatu akwai matasa da dama waɗanda suke samun na kansu a bakin ruwan. To Madalla Abubakar, wani sana'a kake?
To sana'a sai da buhuna nake yi.
Kaman buhu duka kana saida shi a nawa?
To dozi guda guda 12 ne muna saida su 600. To wallahi na gani dai da ai zaman banza gara a samu abin da an kai, kuma ina karatu yanzu kuma lokacin hutu ne, ya kamata a ce mutum ya dan kama sana'a.
Sunana Farida.
Farida, ke ma kina tahowa nan bakin kasuwa?
Eh, ina tahowa.
Wani irin aiki ne kike yi?
Shiga jirgi na muke yi. Eh, in masara ya zube mu kwasa. In mun ka kwashe mun ka taho waje ana ba mu mu tai gida. Wataran mu ci, in ba mu da kuɗin da za mu karyawa mu saida. Mu saidawa tangwalo tangwalo.
To yanzu tun da kin ka fara wanga sana'ar, wani irin sauyi ne kin ka ga rayuwarki?
Wallahi na ga sauyi da yawa.
Wallahi kuma na ji daɗi. Eh, ina école. Yanzu in an ka tashi école quatrième zan tafi.
Sunana Ubaida.
Kina saida mi da menene?
Ji, Maltina, Fawa da fiya wota.
To me yasa baki zaɓi ko ina ba sai a nan bakin ruwa ba?
Bakin ruwa dai na adda kasuwa nan dai na in mutum ya ɗauko yana saidawa.
A wuni kina saida nawa?
Wallahi a wuni zan kai jikka 14, zan kai jikka 15. Wallahi na ke ga samun kuɗi.
Me za ki gaya ma sauran matasa 'yan uwanki hakan?
To su tashi su nema, su bar zancen banza, su bar gulma, su bar munahinci, su tashi su nema su samu nasu ma.
A wannan lokacin na damuna dai matasa na tara kuɗi domin gyaran hanyoyi wanda yake ba wa manyan motoci damar shigowa a cikin tashar ta Gwandugumami.
Duk wuni duran da aka yi ruwa za mu iya saye duki abin da ya kai tarko 40. Tarko guda duk ruwa mil muke saye su. Zika uku muke saye tarko duk ran da aka kamar irin zai da an kai ruwa. Yau in muna son aiki dole motoci sun lodi su gangara. Sai mun saye tarkon da ya kai 40 ko 20 ko 30 mun samu nemo taimako bisa aikin ga.
To masu sauraron mu, anan ne kuma muka kawo ƙarshen shirin na hada-hadan kasuwannin duniya. Ramatu Isa wanke ke muku sallama.
DW ku shiga club.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci da muke ɗauke da wani sabon shirin Ku Shiga Club. Shirin da ke duba yadda ƙungiyoyin taimakon kai da kai ke gudanar da ayyukansu na taimakon juna. Inda a yau shirin ya gayyato 'yan ƙungiyar Projet Mon Ecole da matasan ƙasar suka girka a shekarar 2019, wacce ke mai da hankali ga karance-karancen littattafai.
In mu da kanmu bamu da ilimin da zamu hiddo arzikin ƙasarmu, in mu da kanmu bamu da ilimin da zamu gane mu kanmu, da muka sa ga ƙungiya so ne muke mu haɓaka ilimi, kowa ya dawo sama al'ada, kowa ya dawo sama neman ilimi.
Sai ku kasance tare da ni Larwana Malam Hamidu zan jagoranci shirin a wannan lokaci.
Sai ku taho mu je kula wuya al'ummar ƙasa ta da shi ne abin dogaro a kanmu 'yan uwana.
To madalla. Ita dai wannan ƙungiya ta Projet Mon Ecole babban burinta shine na jayo hankulan matasa da sauran jama'a game da mahimmancin karatun littattafai domin farfado da martabar ilimi. A daidai lokacin da matasan Afirka ke fama da tarin matsaloli da suka hada da na rashin aikin yi, shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da dai sauransu. Sayidu Shekaru Aminu shine shugaban ƙungiyar a matakin ƙasa.
Lokaci ne ya zo wanda ya kamata mu da kanmu matasa mu tashi da kanmu. Lokaci ne ya zo wanda ya kamata mu da kanmu 'yan Afirka gaba ɗaya kowa ya gane ina ne Afirka za ta je, ba kullum mu dawo mu ke turawa. Ko turawa sun dai sun bar mu, in mu da kanmu ba mu da ilimin da za mu hiddo arzikin ƙasar mu, in mu da kanmu ba mu da ilimin da za mu gane mu kanmu, dole sai mun kirawo wasu. Da muka sa ga ƙungiya so ne muka mu haɓaka ilimi, Nijeriya da kanshi sai ya ƙirƙiro abu. To shine Projet Mon Ecole ɗin kuma zai sa kowa ya dawo sama al'ada, kowa ya dawo saman karatu, kowa ya dawo saman neman ilimi. Kuma mu bar hanci da rashawa. Tare da wannan Projet Mon Ecole zai sa mu so juna, a samu kwanciyar hankali. Tunda inda akwai zumunci akwai kwanciyar hankali.
Shekaru 6 baya da girka ƙungiyar, duba da irin yadda suka rungumi ayyukan da ke tattare da kisan kuɗi. Shugaban ƙungiyar Sa'idu Shekaru Aminu ya bayyana inda aka kwana game da batun shigar kuɗi.
Mun je mun ga ministoci, mun ga manya saura, duk mun gaya musu. Sai ake muku abu ne mai kyau, ku ƙara kuzari. Amma dai a ce ga wani wanda ya taimaka a zahiri dai babu mai taimaka, sai dai su wanda muke tare da su muna ɗan sa cikin juna, amma ba wani mai ɗaukar nauyin ƙungiyar nan. Akwai mamban donor za su zo sun taimaka mana a harkar wani, muna neman wurin yin wani taro haka. Akwai kuma wanda shi da kanshi ya ɗauki hilin da muke zaune ciki yanzu ya kai shekara 4, ana ce mishi Alhaji Buraima Hasumi. Shi ya bamu wuri yake mu zo mu zauna, ba mu biyan kuɗin haya shekarar mu 4, kuma ba mu san juna da shi ba, babu dangi iya babu na babu. A yau ma a tambaye shi gidan bai san gidan mu ba. Ya ga an nemo mai kyau ke, ya ga kuma aikin da muke nan muke yi.
To kowace rawa mambobin ƙungiyar ke takawa duba da burin da ke gabansu? Sai Suleiman Umar Umaru da ke zaman jagoran ƙungiyar shiyar da Magaram ya kada baki ya ce.
Mambobin wannan ƙungiyar suna burin haɓaka matasa masu tarbiyya, masu aiki da hankali, masu kishin ƙasa, haɗa kan matasa don hidimar ci gaban ƙasa, samar da sarari.
Inda matasa za su iya bayyana cikakkiyar damar su a gina ƙasar da take da kima, wadda kuma ta cancanta ga ɗaukaka ta zamani na yanzu. Kuma muna tahiya ne ba tare da wani nuna wariyar launin fata ba da ƙabilanci da sauransu. Tunda a yanzu a tahiyar da ake, dole ne matasa su daina jiran komi sai an ba su kyauta. A matsayinmu na 'yan ƙasa, dole ne matasa su shiga cikin shawarwari da suka shafi al'ummarsu da ƙasarsu, kuma su mallaki hangen nesa domin ci gaban ƙasar Nijar. Ba aikin manya ba ne kaɗai, har da na matasa a ciki.
To amma a cewar Suleiman Umaru, babbar matsalar su babu ya rashin ganewar takwarorinsu matasa da irin alƙiblar da suka sa a gabansu duk da rashin tallafin da suke fuskanta.
Ƙalubalenmu rashin ganewa matasa, saboda yawancin matasa ba su san ba me darajar lakta. Aka ce ku zo za a yi waye kai, bisu zuwa su saurara karance karance, duka wannan abubuwan ba su san shi ba. Mu dai a yanzu shine babban ƙalubale da muke fuskanta, kuma muna tsammanin yau da gobe idan muka sa ƙaimi zan mu cimma burinmu. Ai kuma matsala abin da ya shahi abin hannu, saboda shi tahiya bata yiwuwa kai babban abu in baka da kuɗi. Duk yawancin 'yan jami'a ne, wasu sun yi da jami'a, ba wasu manyan ma'aikata ba ne. Wajen haraka abin da ya shahi kuɗi muna da matsala wannan, saboda he da shi ne zan iya yin babban abu wanda zai taɓa duka birnin Damagaram, zai taɓa gundumomi da suke kotan Damagaram, saboda su ma muna so mu kai gare su. Gaskiya a yanzu a matsayin da muke mu yi kwarin da zamu iya wannan abun ba. Mambobi a nan jihar Damagaram dai wanda suke tahiyar da ƙungiyar wannan, mun kai mambobi 10, wanda su ne mambobi dindindin wanda suke cikin babban komiti. Dai kuma muna da mabiya da dama, suna nan suna ta ƙara rajista na mabiya wanda muke nan muna yi, wanda har yanzu ba mu ƙayyade su ba.
Kamar kowace ƙungiya ta taimakon juna da 'ya'ya mata ke taka rawa a cikin tafiyar. Ko shin a wannan ƙungiya ta Projet Mon Ecole yaya abin yake? Rashida Sanusi ɗaya ce daga cikin 'yan matan ƙungiyar reshen Damagaram, ta bayyana irin gudunmawar da suke kawowa.
Kamar yadda su abokananmu wanda muke aiki tare da su suke fafutuka wurin kama ma wanga proje na mu ma muna ƙoƙari daidai da su. In muna da wani ajiya ko wani asusu hakan ga da muka yi, in buƙata ta zo muna ɗaukowa mu ma mu ba da gudunmawar. Ganin mu ma da ake yi cikin su, wannan ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake waye mata kai kenan. In ka gani wance ta yi, dan ni ma ina iyawa a matsayina na mace, tunda ita ma ta yi. Muna da group na WhatsApp wanda in mun tafi mun tara ɗalibai mun musu wata conference haka ko wani exercise haka na renforcement, muna ɗaukan lambobin su muna sa su cikin group ɗinmu na WhatsApp, saboda wani abun dole sai ka karanta ne zaka gan shi. Ko cikin wani problem ka shiga haka, cikin livre ɗin nan da kare ni akwai solution. Muna kwatanta musu ta wannan hanyoyin da duk wanda ka gani yayi gaba, wannan lecture in ita ce.
Shiri ne da wayar da ka auna duk 'yan kulawa don samun haɗin kai a gare su 'yan uwana.
Kar da ku shagala, shirin na zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. To ko a nasu waje matan ƙungiyar a matakin ƙasa me ya ja hankulansu na shiga wannan ƙungiya? Ramatu Ali Ɗantani na ɗaya daga cikinsu.
Wataran in kana son kai kaza kai kaza, akwai mutanen da ke cewa a'a, bai kamata ba. Da na ga wanga abin nasu, na ga lalle in na shiga ciki gurin nan nawa ina cin mishi, akwai karuwa sosai. Kuma na ga lalle in na shiga cikin ƙungiyar nan, tunanin nan nawa da nake gani yana iya kawo canji cikin ƙasata.
Share-sharen masallatai gami da makabartu kan zuwa bekon jini a gidajen asibitoci na daga cikin ayyukan ƙungiyoyin taimakon kai da kai. To ko a Projet Mon Ecole ya abin yake? Ga shugaban ƙungiya na ƙasa Said Shekarau Aminu.
Shara da ake yi na gaba ɗaya ko wani ba da jini, kamar dai ina kwana ne wannan wajen mu, amma aikin da ya kamata mu shine mu yi karatu, mu nemi ilimi, kuma mu sa wasu su yi karatu su nemi ilimi. To yau in an kama matasan ga sun zama masu ilimi, gobe ƙasar mu za ta zama cikin kwanciyar hankali. Don da ko wani bandi ko wani terrorism ko wani tashi hankali ko wani ɗan ta'adda ake cewa, dukan shi jahilci ne. Duk wanda ya sani bai ɗaukar bindiga ga mutanen shi. Duk wanda ya san wani abu bai kashe wani, ko ake maka kashe wanga in biya ka, kai ma ka sautar za a biyan wani ya kashe ka. In mun gane da wannan, da Hausa da Bahillace da kowa da kowa, dukkan mu guda. Amma ilimi ne zai sa ka san da dukkan mu guda. In mutum bai da ilimi, wannan dole zai kawo wani magana can da ban je ta yi. So muke mu zam guda kuma mu gina ƙasa, mu so ƙasa, mu yi aiki.
Ko bayan yaduwar ƙungiyar a jihohin ƙasa, a cewar Mamman Yahaya Yahaya, kakakin ƙungiyar reshen Damagaram, ko a yayin jarabawar ƙarshen shekarar da ta gabata suna da ta cewa.
Kwarai kuwa, musamman an kuka ɗauki wannan composition da aka yi da ya wuce da examen blanc na bac da na brevet, mun yi lecture. To wannan lecture da muka yi, akwai littafi da muka ɗauka da muka gabatar da shi, Camisole de Paille. To wannan littafin da muka gabatar da shi, muka kira ɗalibai a gaban su aka yi bayani akan shi, shi aka Kawo a wannan jarabawa da aka yi. Hallo na ɗaya ɓangare, wannan lakca da muka yi fuskan abin da ya shahi yaƙin cece baki, wannan shine aka kawo a jarabawa ta ƙasa ta bak da aka yi a ɓangare abin da ya shahi abin da ake cewa historia. Wannan kanin namu da muke kama wanda suke tare da mu kullum muna yi ɗaya ne wanda daga cikin su Allah bai sa ba ka dace.
To amma duk da irin wannan ci gaba, a cewar Mamman Yahaya Yahaya, har yanzu da sauran jan aiki a gabansu.
Saboda matasa wani lokaci sukan zo su ɗauki ƙungiya sai su dinga maida ta neman kuɗi. To wannan abun shi yake sawa idan kuka tai kuna neman tallahi sai zaman to cewa kuma ana tunanin irin wa'incan na bayan ku ne, kun zo ne kawai a baku ku sa aljihunku. Wannan kannan namu da muke yi don su, wani lokaci adadin mutanen da muke so su zo in mun tsara abu bin ma samu wannan adadin, suna ƙaruwa mutane, amma wannan manufa bin ma cin mata a 100% sai ya zama to cewa uwayen yara suna kama.
Mu zo mu shige kulab ai don samun ci gabanmu, ayyuka na ci gabanmu nake so ‘yan uwana.
To masu sauraro, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin. A madadin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na gabatar, Larwana Malam Hami ke muku sallama daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Ƙungiya kala-kala fa nake so zana zano, sai ku taho ku saurari bayani ‘yan uwana.
DW Amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan sabon shirin na amsoshin takardunku. Shirin da muke ƙoƙarin amsa tambayoyin da kuke aiko mana daga sassa daban-daban na duniya. Sunana Aliyu Abdullahi Imam. Sai ku biyo mu cikin shirin domin jin amsoshin kai tsaye daga masana da ƙwararru da muka gayyata.
Ya jama'a, ina kiran ku maza da mata, ku zo jami'a na ba ku amsoshin takardun ku.
A yau mun zaɓo tambayoyinku guda uku, amma bari mu fara da tambayar farko daga wasu masu sauraronmu da lokaci ba zai ba mu daman karanto sunayensu ba. Masu cewa, wai me ke kawo mutuwar jami'an tsaron 'yan sanda ne a wannan lokaci a wasu sassa na Najeriya? Wannan tambayar tamu ta farko dai ta zo ne a daidai lokacin da ake samun karuwar hare-hare kan jami'an 'yan sanda da ma kisan gillar da ake yi musu a jihohi daban-daban. Har ma mun ji rahoton wakilinmu kan yadda 'yan sanda a Najeriya ke fuskantar matsanancin barazana ga rayukansu da ma matsalar ƙarancin kayan aiki da ke rage musu ƙarfi wajen kare fararen hula. A kan wannan batu, abokiyar aiki Binta Aliyu Zurmi ta tattauna da masani akan harkokin tsaro a Najeriya, Dr. Kabiru Adamu, domin yin fashin baki kan wannan matsala.
To matsala ce wadda take tattare da su kansu 'yan sandan da kuma yanayi da ƙasa ke ciki. Dangane su kansu 'yan sandan, tsarin da suke bi na aikinsu, da na farko kare kansu, na biyu irin cuɗanyan da suke da jama'a da karɓuwa da suka samu daga wurin jama'a, da ma shi kanshi fahimtar da jama'a ke da shi na shi menene aikin 'yan sanda, dukan yana jawo musu irin wannan matsala ne na kisa. Sai kuma abu na biyu shine waɗanda suke tunkara, wato yanayin da suke ciki. Akwai 'yan bindiga waɗanda makamin da ke hannunsu gaskiya ya fi ƙarfin na 'yan sanda, kuma saboda kasancewa babu tsari na haɗin kai tsakanin ɓangarorin na tsaro, sai ki ga yawancin lokuta ana samun su waɗannan 'yan sandan da kuma sauran jami'an tsaro kusan 'yan bindiga na da dama na kai musu hari kuma har su kashe su.
Dr. Kabir Adamu, a matsayinka na mai sharhi kuma da ke saka ido akan al'amuran tsaro, mecece makomar ƙasa irin Najeriya idan aka ci gaba da kai wa 'yan sanda hari ana kashe su?
To, makomar Najeriya in dai wannan ya ci gaba shine kusan rushewarta a matsayin ta ƙasa. Kuma akwai wannan cibiya wadda take sa ido akan kasancewar ƙasa ko tana da ƙarfi a matsayin ta ƙasa ko kuma ta fara rushewa. To gaskiya Najeriya tana cikin ƙasashen da ke ƙasa-ƙasa a yiwuwar cewa za su iya rushewa din, ana da turanci ana ce mishi State Fragility Index. Kuma cikin abubuwan da suke dibawa har da ƙarfi ko rashin ƙarfin jami'an tsaro, ciki har da 'yan sanda.
Ana alakanta yawaitar harin da 'yan sanda ke fuskanta da zargin cin hanci da rashawa da kuma ramuwar gayya kan yadda 'yan sandan ke cin zarafin al'umma. Ko shin wannan haka ne?
Ba shakka wannan yana cikin ɗaya daga cikin ababen da ke sa ana kai ma 'yan sandan hare-hare. In ba za ki manta ba, an yi wannan tarzoma wadda ake ce ma EndSARS. Ai tuhuma ne na cin zarafi ya jawo shi tarzoma na EndSARS. Kuma gaskiya a tarihin Najeriya ba na tunanin akwai lokacin da aka kashe 'yan sanda aka ƙona musu a wuraren ayyukansu kama lokacin da aka yi tarzoman na EndSARS.
'Yan sandan Najeriya na daga cikin waɗanda ke da mafi ƙarancin albashi da kuma rashin kayayyakin aiki. Kana ganin wannan yana da nasaba da halin da suka tsinci kansu na rashin karsashi wajen bayar da tsaro kamar yadda ya kamata su yi?
To wannan magana ce mai zurfi. Yawanci mutane na mantawa cewa fa 'yan sanda fa suna da hanyoyi na samun kuɗaɗe. Sai dai inda matsalar take, kuɗaɗen nan ba sa shiga cikin ainihin 'yan sandan, sai dai su je a jifan mutane. Yanzu ƙaramin misali zan baki, bankuna da ke Najeriya sukan buƙaci 'yan sanda. To kuma kuɗaɗe suke biya ga buƙatar nan. Mafi ƙarancin abin da suke biya shine abin da ya kama daga 70,000 zuwa 200,000. A taƙaice da abin da ke ƙoƙarin nunawa, matsala ce wadda take tattare da su kansu 'yan sanda, yadda ba su iya tattalin abin da suke da shi ba, shi ya jawo halin da ake ciki yanzu.
Dr. Kabir Adamu, wani tasiri ƙarancin 'yan sandan da kuma tura su domin bayar da kariya ga 'yan siyasa yake yi ga tsaron ƙasa?
To lalle yana da tasiri kuma ya shafi ainihin martabar 'yan sanda. Kamar yadda kika nuna, akan tuttura su wurare inda bai kamata a ce suke ba. Yanzu misali 'yan siyasa da na a baya na ambaci bankuna, na ambaci gasu nan gasu. To dukkan wannan ya shafi yawan ainihin 'yan sandan da ake yi. Da misali za a sa su wuri ɗaya a hana irin wannan tutturawan da ake da mai yiwa yawan zai wadatar.
Dr. Kabir Adamu, masani kan harkokin tsaro a Najeriya, a tattaunawarsu da abokiyar aiki Binta Aliyu Zarmi.
Tunatarwa muke ku kwa tambaya kuke yi, tunatarwar mu kuma rabbi ku yi sadaka da.
Yanzu kuma sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga mai sauraron mu Yusuf Haruna Kariya. Shin akwai musulmi a ƙasar Isra'ila? Idan da akwai, daga ina suka samo asali? Kuma shin suna fuskantar wani irin tsangwama ko ƙalubale a rayuwarsu? Domin amsa wannan tambaya na tattauna da masani kan tarihi da al'adun Larabawa, wato Dr. Mahmud Yaya Azare, kuma wakilinmu a wannan yanki, wanda ya mana cikakken bayani kan wannan batu. Shin Dakta, akwai musulmi a ƙasar Isra'ila? Idan da akwai, daga ina suka samo asali?
Wato dangane da musulmai a ƙasar Isra'ila, a iya cewa eh, lalle akwai musulmai. Kasancewar dama can yankin Isra'ila yanki ne na Falasɗinawa musulmai kafin a kafa Isra'ila shekarar 1948. To saboda haka da aka yi ta kawowa Yahudawa daga sassa daban-daban na duniya aka tara su a ƙasar da aka ce mata Isra'ila, wacce ƙasashen duniya suka yarda ta zama ƙasa ta Yahudawa zalla. To wa'annan Yahudawan sun yi ƙoƙari sun kori Larabawan Falasɗinawa wanda yake dacen su ne mafi rinjaye a gurin. To amma duk da haka wasu sun ci gaba da zama. To yawanci a yanzu a cikin ƙasar Isra'ila yankunan da aka fi samun musulmai yawanci garuruwan Kudus ne da Umma Faham da kuma Rahat, sai kuma garin Haifa. To nan gurin akwai dandazon Larabawa musulmai waɗanda yake sun yadda da halaccin kafuwar ƙasar Isra'ila, amma suna ci gaba da addininsu na musulunci. Sannan an yi kiyasin cewa adadin musulmi a ƙasar Isra'ila a yanzu ya kai kusan 1,600,000, wato shi ne kusan a ce su ne 18 cikin 100 na jimillar al'ummar Isra'ila. Dalilin da ya sa yawanci kuma suke karuwa suka yawa shine kasancewar su Larabawa musulmai suna yin auren fiye da mace ɗaya, kuma ba kasafai suke ƙayyade iyalansu ba. Yau saboda haka shi yasa yawanci su ne wayanda adadin su yanzu ya fi karuwa.
Ko shin suna fuskantar wani irin tsangwama ko ƙalubale a rayuwarsu?
Isra'ila ta ba wa duk mabiya addinai mabambanta da ke zaune a ƙasar ta 'yancin yin addini, kamar musamman musulmai, an ba su damar gina makarantu da masallatai da ma hatta a lokacin layya. A yayin da a wasu ƙasashe ake hana mutane yin layya kamar irin su India ake tsangwamar su, to ita Isra'ila takan ma siyo raguna na musamman a bawa a sayarwa musulmai da farashi mai rahusa don su samu damar yin layya. Hakanan tafiye-tafiye sukan je su yi aikin hajji da umara cikin yanci ba tsangwama, cikin walwala. Saɓanin 'yan uwansu Falastinawa da suke zaune a yankunan da ake ƙoƙarin za a kafa Falastinu. To nan Isra'ila tana tsangwamar su, tana takura musu, tana rusa masallatai da makaranti.
Saboda suna so ta tursasa musu su yadda cewa wannan yankin in ma za su zauna mallakar Isra'ila ce, wanda shine ake ta cece kuce akai a koyaushe. Yawwa. Sannan galibin su musulmai da suke zaune a ƙasar Isra'ila, galibin su ɗayan ahlis sunna ne, masu bin sunna ne wal jama'a, wato musulmi ne na ahlis sunna, duk da cewa akwai 'yan shi'a a cikin su wanda su ma suna nan musamman a yankin Haifa. Yawwa. Sannan kuma akwai musulman da ake ce musu, wata kabila ce da ake ce mata Sharkes, da kuma wasu wanda ake ce musu Druze. Druze za mu ji ana ta magana su a Syria. Su wa'annan 'yan Druze suna da awar cewa su musulmai ne, kamar da suke da awar cewa kuma su kiristoci ne, kuma su Yahudawa ne, kuma su mabiya addinin Annabi Yahaya ne. Wato da taƙaice 'yan Druze su suna ɗaukan kansu akan cewa su mabiya duk kamar gamayyar addinai ce. To 'yan Druze nan da kuma 'yan Sharkes kuma su ma wata kabila ce a Lebanon wacce take riƙe da wasu al'adu nata na gargajiya da bata so ta bar su. Da aka kafa Isra'ila sun yi ƙaura sun dawo Isra'ila sun zauna. To wa'annan kabilu guda biyu na musulmi ko kuma da suke da awar cewa su musulmai ne. Su 'yan Sharkis ba su da wata matsala, sun yadda addinin musulunci, 'yan ahli suna ne, ba su da wani bambanci. Sai dai dukansu da 'yan Druze da 'yan Sharkis su sun narke da Isra'ila, wato sun yadda Isra'ila ita ce ƙasa mai 'yanci ko kuma mai cikakken halaccin mulkin wannan gurin. Saboda haka Isra'ila takan ma ɗauke su aiki da yawa daga cikin waɗanda kake ganin Larabawa a cikin sojoji da jami'an tsaro na Isra'ila da madafan iko, yawanci irin waɗannan ƙabilun ne, 'yan ƙabilun Sharkis da Druze.
Dr. Mahmud Yaya Azare, masani kan tarihi da al'adun Larabawa kuma wakilinmu a yankin Gabas ta Tsakiya daga birnin Alkahirar Masar. Shirin amsoshin takardunku ake saurara daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Yanzu kuma za mu je ga tambayar mu ta gaba, kuma tambaya ta ƙarshe a cikin wannan shiri da ta fito daga Musa Usman Sarkin Gora daga garin Washa a jihar Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, mai cewa menene bambancin tsarin mulkin gurguzu da kuma na jari hujja, kuma menene alfanun kowanne da kuma rashin alfanun su? To wannan tambaya da ta shafi tsarin shugabanci da tattalin arziki wadda ke da tasiri kai tsaye kan rayuwar al'umma a faɗin duniya. Na tuntuɓi Bashir Muhammad Bashir wanda aka fi sani da Bash and Bash, ɗan jarida mai fashin baki akan harkokin siyasar duniya da ƙasa. Shin me ake nufi da tsarin mulki na jari hujja?
Shi tsari irin da jari hujja, galibi ƙasashe na duniya musamman na yammacin Turai sun ɗauki tafarki na abin da ake kira free market economy, wanda yake tattalin arzikin ƙasa ne wanda yake a buɗe, wanda yake ba al'umma ta ƙasa da abokan hulɗa ta fuskar diplomasiyya tattalin arzikin ƙasa cewa ba su da wani shinge ko limitations ta iyakokin kuɗa, matuƙar idan mutum yana da dukiya. Idan kana da arziki, kana da 'yancin tantance makomar investment ne, saka jarin ka ne, kuɗin ka ne, alaƙar cinikayya ne, alaƙar tattalin arzikin ƙasa, babu wai akan hanya da yake kare maka ko kuma a tsari irin na free market economy ko tsari irin na jari hujja da ake kira capitalism, wato gwamnati a sama ba ta irin katsalandan ga dukiyar da mai arziki ya mallaka. Shi yasa kake gani manya-manyan kamfanoni tsakanin Europe da America inda ake jari hujja, za a ga cewa suna da dama akan me za su da dukiyarsu. Gwamnati ba ta katsalandan, ba ta amfani da ƙarfin iko, ita alƙiblar mai arziki. Illa iyaka shi dai mai arziki ko a ina yake a duniya ba zai iya tsallake iyakokin dokoki mutum da gwamnati tana da ruwa. Duk girman arzikin ka nuna a gwamnati tana da iko a kanka. Illa iyaka su a tsarin su shine menene hakokin gwamnati ta fuskar harajin da ake fitarwa a dukiya duk wani mai arziki da wasu harkoki da yake gudanarwa na business. To ta ga duba za ga tsari irin na jari hujja irin abubuwan da yake samarwa kenan.
Me kuma ake nufi da tsarin mulkin gurguzu?
Tsarin mulki irin na gurguzu wanda zaka ga lokacin rusasshen tarayyar Soviet Union, lokacin da ake mulki irin na gurguzu, ba ma a Soviet Union din ba, idan ka duba ma akwai ƙasashe da yawa da suke Eastern Bloc. In ka kalli irin yanayin da su Romania suka tafiyar da harkokinsu, in ka kalli irin su Bulgaria, idan ka kalli irin su Poland, idan ka kalli irin su Czechoslovakia, idan ka duba irin su East Germany, to duk gabaki ɗaya za ka ga ƙasashen Eastern Bloc ɗin da ƙasashen tarayyar Soviet Union a lokacin shugabanninsu kafin Soviet ɗin ta wargaje, za ka ga tsarin mulki irin na gurguzu wanda ake a China, irin wanda ake a irin su Mongolia, irin.
Irin wanda ake a irin su Koriya ta Arewa, irin wanda ake a Cuba da Fidel Castro. To kaga idan ka duba, Aliyu, zaka ga cewa su akwai abin da ake kira iko daga tsakiya, abin da ake kira absolute central control. Saboda duk arzikinka a waɗannan ƙasashen baka da ikon yin abin da ba gwamnati ta sanya idanu a kai ba. Saboda haka dukiya ba mallakin wani mutum guda ba ce ba. Sabanin tsari irin na jari hujja. Su dukiya, duk irin dukiyar da ka mallaka, to gwamnati tana da iko a kai. Saboda haka duk wani abu da za a yi sai umarni aka karɓa daga gwamnati. Kuma idan ka duba ko tsari da suke da shi na tattalin arziki, abubuwan da su suka kalla da ittifaki da ijma'in masana wanda ke nuna cewa idan mutum guda ɗaya aka ce yana da monopoly of ownership, cewa kai kana ka mallaki ɗimbin dukiya da yawanta, za ka iya mallaka triliyan ko triliyan nawa ne. Ko na gashin dukiya ne idan tsari na jari hujja. Kamar su kuma tsari irin na gurguzu, babu wani mutum da zai birkire shi ne yake da absolute monopoly. Wannan ikon katokan akan dukiyar da kake ganin ka mallaka. Sai abin da gwamnati ta faɗa, sai abin da state power ta yi ta da iko a yi. To kaga idan aka riga aka duba masu arziki da masu manyan kamfanoni da suke ƙasashen da ake gabatar da tsari na gurguzu ba sa iya yin gaban kansu. Duk ƙarfin dukiyarka, duk irin yadda kake ganin ka samu ɗaukaka, sai abin da gwamnati ta gaya maka, sai abin da gwamnati ta yi da dukiyar taka. Saɓanin tsari irin na jari hujja wanda mai dukiya magana mai ita take ci. To in ka duba za ka ga wannan shine bambancin tsarin gurguzu da tsari irin na jari hujja a taƙaice.
Ko menene alfanun kowanne da kuma rashin alfanun su?
To shi fa'idar wato tsari na jari hujja, kaga duk abin da ake tunani ka mallaka naka ne, ba wanda zai baka wani abu da ake kira katsalanda a dukiyarka. Kana da control na ownership ɗinka, kana da yadda za ka yi da dukiyarka. To amma matsalar da ake samun rashin fa'ida a nan shine a duk inda aka ce ana da irin wannan tsari, ko me ne effect na makomar talakan ƙasa a inda ake da tsari irin wannan? In baka da kuɗi, baka da magana, idan baka da jari, baka da hujja. To kaga idan ka tsaya ka duba za ka riƙa ganin mai ƙaramin ƙarfi shi kullum abin da zai kalla a cikin wannan tsarin shi a bayan yake. Baka sace a cikin middle class, a cikin lower class dama kan guda uku ne: ko ka same ka a upper class a sama, ko ka same ka a middle class, ko ka samu kanka a lower class a ƙasa. To wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da ake gani ya zama rashin fa'ida kenan. Mai arziki shi yake da komai, mai arziki shi yake da bakin magana, mai arziki shi yake da abin cewa. Wanda ba da jari ai ba da hujja. Ko wannan ka kalla za ka san akwai disadvantage. Shi kuma a tsari irin na gurguzu, tsari ne wanda yake baka da iko akan dukiya. Kuma advantage ɗinsa a nan shine al'ummar ƙasa suna da masaniya cewa duk wani abu da za a yi sai gwamnati ta sanya baki, sai gwamnati ta yi iko, ta nuna ikon ta da control. Saboda su abin da gurguzu suke duba, aji talakawa a ƙasa da ya iko. Kowanne ana ganin sa babu maganar wancan yana da dukiya, wannan baya da dukiya. Duk wasu privileges da dama da ake dan za a samu. Mulkin gurguzu ya tanadi cewa kowane ɗan ƙasa in dai ɗan ƙasa ne, dole fa cikin ƙasa da mai kuɗi da talaka a exactly an yi daidai. To kaji abin da ya bambanta.
Bashir Muhammad Bashir, wanda aka fi sani da Bash M Bash, ɗan jarida mai fashin baki kan harkokin siyasar duniya da ƙasa da ke a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Wanda kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen shirin amsoshin takardunku na wannan makon, wanda ya zo muku daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. A madadin dukkanin abokanan aiki, musamman abokiyar aiki Binta Aliyu Zurmi da kuma wakilinmu na Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare. Ni da na shirya shirin, Aliyu Abdullahi Imam, nake muku fatan alkhairi, a huta lafiya.
Mu Jamus muna kiran ku dukan mutane, ku kawo tambayoyin ku, ku ji amsa da kunnen ku.
DW wasiƙun masu sauraro.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon shirin wasiƙun masu sauraro. Shirin da ke zo muku daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Aliyu Abdullahi Imam ne ke tare da ku cikin shirin na wannan lokaci.
Fara da sunan Allah, shi ne mai iko a komai jalla. Gaban basira na yi a jimla, wake na shirya.
Madalla. Wasikar mu ta farko ta fito daga Shehu Adamu Rijau, jihar Neja a tarayyar Najeriya, wanda ya ce babban damuwar mu a wannan lokaci ita ce rashin tsaro Wanda hakan ke neman gurgunta mana harkokin yau da kullum, domin a kullum labarin baya wuce an kashe ko an sace mutane. Gaskiya akwai takaici sosai, matuƙar haka za a ci gaba da tafiya.
In kuna bi da mu za ku ji mu don Allah.
Sai kuma wasiƙar Lawal Sade Daura, jihar Katsina a Najeriya, wanda ya ce, Assalamu alaikum DW Hausa. Babban burinmu a jihar Katsina shine mu ga talakawa na cikin nutsuwa da farin ciki tare da walwalar rayuwa ta hanyar tunkarar matsalar tsaro a jiharmu lungu da saƙo domin magance ta. Muna addu'ar Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya a faɗin jiharmu ta Katsina da ma duniya baki ɗaya.
Ku ƙara so ku saurara ku ji za.
Akwai kuma wasiƙar Atiku ɗan Yarbawa Barbarejo da Jamilu Buhari ɗan gata daga birnin Accra a ƙasar Ghana. Masu cewa rububin amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu da manyan ƙasashen duniya ke ci gaba da yi wani abin san barka ne ga ɗaukacin masoya Falasɗinawa. Muna fatan hakan ya zama silar kawo ƙarshen hare-hare da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza, tare da tabbatar da ganin cewa an samu ƙasashe biyu, wato ita Isra'ilan da kuma Falasɗin.
‘Ya'yan uwana ku saurara wasiƙu.
Sai kuma wasiƙar Malam Bundi Malam Fatori daga Malam Fatori a jihar Borno, tarayyar Najeriya. Ya ce jinjinar ban girma ga shugaban ƙasarmu na Najeriya bisa matsayar da ya ɗauka na goyawa Falasɗinawa baya dangane da samar musu 'yancin kai na zama ƙasa mai zaman kanta, ta bakin mataimakinsa Kashim Shettima a taron da Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar.
Ku saurara wasiƙun masu saura.
Akwai kuma wasiƙar Malam Bukar Madukau daga Kakariya, jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Ya ce DW Hausa, yau ma kamar kullum mun shigo ne wannan fili mai albarka domin mu bayyana abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya. Matsalar mu ita ce muna da asibiti a garinmu na Kakariya, amma muna da matsaloli masu tarin yawa kamar rashin magunguna da kayan aiki irin na likitoci da gadaje na kwantar da marasa lafiya da dai sauransu. Aƙalla garuruwa sama da takwas ne suke zuwa domin duba lafiyarsu, amma kash, asibitin namu ya zamo fanko. Ya kamata ministan lafiya na ƙasarmu jamhuriyar Nijar, wato Garba Hakimi, tare da gwamnatin mulkin soja ta CNSP su kawo mana ɗauki wajen magance mana wannan matsala. Allah ya sa kiranmu ya kai inda ya dace, amin summa amin.
Ɗan lura. ‘Ya'yan uwana.
Ga wasiƙar ka Alhaji Ali Kirenuwa a jihar Maiduguri, tarayyar Najeriya, wanda ke cewa DW Hausa, ku bani dama in kira ga gwamnanmu na jihar Borno Baba Gana Umara Zulum da cewa ya kamata ya gyara mana ramummukan da ruwa ya tona mana a unguwanninmu na cikin Maiduguri kamar Madinatu da Gwazari da kuma Farya. A gaskiya waɗannan unguwanni suna buƙatar gyara duba da irin ɓarnar da ambaliyar ruwa ta bara ta haifar a waɗannan unguwanni. Akwai ramuka da dama a waɗannan unguwanni da suke buƙatar gyara. Ya kamata gwamna ya dube mu da idon rahama ya gyara mana waɗannan gurare da suke fama da matsala. Allah ya sa kokenmu ya kai ga inda ya dace.
Wayar da kai in ka aiko da wasiƙar ka kai.
Da wannan saƙo naka ne kuma muka zo ƙarshen wannan takaitaccen shiri na wasiƙun masu sauraro da ya zo muku a wannan lokaci daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Aliyu Abdullahi Imam da na karanto muku saƙonnin naku nake muku fatan alkhairi, a huta lafiya.
Godewa Allah domin samun wannan dama walla domin mu aiko wasiƙunmu a karanta masai.
DW labarun duniya.
Manyan hafsoshin ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO sun hallara a Riga a wannan rana ta Asabar domin tattaunawa akan keta sararin samaniyar su da sojojin Rasha suka yi a baya-bayan nan. Da yake jawabi a yayin buɗe taron, Admiral Giuseppe Cavo Dragon, shugaban ƙungiyar mai mambobi 32, ya bayyana cikakken goyon baya da ƙarin haɗin kai a tsakanin mambobin ƙungiyar ta NATO. Dragon ya yi nuni da abubuwan da suka faru a baya, inda ya ce a ranar 25 ga watan Satumban shekarar 1939 jiragen leƙen asiri na tarayyar Soviet sun keta sararin samaniyar ƙasashen Latvia da Lithuania da kuma Estonia. Ya ƙara cewa lokaci yayi da za su ɗauki matakin da ba za su bari tarihi ya sake maimaita kanshi ba. Ƙasashen NATO na duba yiwuwar ƙara matakan tsaro a sararin samaniyar su, kuma sun sha alwashin harbo duk wani jirgi ƙasa idan ya keta hazan ɗaya daga cikin ƙasashen mambobin NATO. Akalla mutane 38 ne aka tabbatar da mutuwarsu tun bayan wayewar garin yau a wasu sabbin hare-haren sojojin Isra'ila a Gaza. Sabbin farmakin na Isra'ila ta sama da ta ƙasa a tsakiyar Gaza da ma arewaci da ya hallaka mutane, ciki har da wasu 'yan gida ɗaya tara da ke tsuguna a sansanin 'yan gudun hijira na Nuseirat. Sojojin Isra'ila na ƙara ƙaimi a hare-harensu a Gaza yayin da ƙasashen duniya ke ci gaba da neman a kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayansa. A wata ganawa da manema labarai da ya yi, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ana gab da cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin gabanin ganawarsa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da yanzu haka ke halartar taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara da ke gudana a birnin New York. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi watsi da buƙatar jinkirta sake ƙaƙabawa Iran takunkumi a kan shirinta na nukiliya. Matakin da nan take shugaban ƙasar Iran ɗin Masoud Pezeshkian ya kira shi da na rashin adalci. Mai da takunkuman ga Tehran dai na zuwa ne rana guda kafin cikar wa'adin da ƙasashen yamma suka ɗauka da ma cewar an gaza cimma ƙwaƙƙwarar yarjejeniya da Iran. Ƙoƙarin da ƙasashen Rasha da China suka yi na ganin an jirkinta wannan sabon takunkumin ya ci tura. Daga wannan rana ta Asabar ce sabon takunkumin zai fara aiki kamar yadda aka cimma a yarjejeniyar shekarar 2015. A ƙoƙarin na mayar da martani biyo bayan mayar da takunkumin karya tattalin arziki ga Iran, Tehran ta kira jakadunta da ke ƙasashen Jamus da Faransa da Birtaniya waɗanda ake kira da E3 gida. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Firaministan Mali Abdullahi Maiga ya zargi Algeria da abin da ya kira taimakawa ta'addancin ƙasa da ƙasa bayan ta harbo wani jirgin yaƙin su mara matuki. Da yake jawabi a zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a, Maiga ya sha alwashin Mali ba za ta yi shiru ba a game da irin wannan aika-aikar, kuma za ta rama duk wani laifi da aka yi mata. Ya kuma yi kira ga Algeria da ta daina tallafawa ta'addancin ƙasa da ƙasa, maimakon haka ta mai da hankali wajen wanzar da zaman lafiya. Tun a watan Afrilu ne dai gwamnatin mulkin sojin Mali ke korafin cewa Algeria ta harbo jiragenta marasa matuƙa, lamarin da Algeria ke ci gaba da musantawa. To ma sauraro, labaran duniyar kenan da ma shirin gabaki ɗaya. A madadin Zainab Muhammad Abubakar taimaka shirin ya iso gare ku. Ni da na kasance da ku, Binta Ali Zurmi, ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn.